Yi wa Kwankwaso dole. Kwankwason abu bai dace da ra'ayin shi ba, ba za a yi ba. Ba wanda ya isa ya ce wai yana sa Kwankwaso. Inda ana sa Kwankwaso ya dole, wataƙila da Gawuna zai ɗauko ya bawa. Kar ta san kar. Shi Kwankwason ya sani in Mustapha ya dace ya fi kowa sani. In bai dace ba, wallahi tallahi yanzu idan da za ka yi ƙuri'a a cikin gidan Kwankwaso ta cewa shin Mustapha ya dace zama mataimakin gwamna, wallahi zai wahala a cikin idan mutum 100 za su yi zaɓe a cikin gidan Kwankwaso, zai wahala a samu mutum guda biyu da su ce wai Mustapha ne ya fi kowa nagarta, shi za a zaɓa. Amma idan za mu gaya kan tsakani da Allah, gaskiya gaskiya ni ban san hujja da zan gaya Ubangiji ba ya ce wai in na zaɓi Mustapha na zaɓi tsakani da Allah, na zaɓi mutum saboda nagartarsa. Ni dai ban ga wannan ba. To gaskiya daman abin nan ba ni ba wani waje da na karkata face inda na ga yafi gaskiya, ko kuma inda na ga an tauye haƙƙi, ko kuma inda na ga an yi wa rashin adalci, to ni layin nake ɗauka domin na ƙwato wanda aka zalunta ko wanda aka ciwa mutunci, na ce bai daidai ba, ko kuma an yi abu da ya shafi al'umma da al'umma za ta iya zai iya shafar wato rayuka ko kuma dukiya ta al'umma, mu ce abu da aka yi kaza ba daidai ba ne, ko an ɗauki kuɗin al'umma, ko an yi abu ba daidai ba. Wato ko batun da ake ganin kaman ko gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ko muna adawa da shi ko kuma wani abu makamancin haka, ba wai fuskarsa muke kalla muna adawa da shi ba, wani abu da ya yi ne muke gani bai dace a ce yayi ba, shi ya saka muke cewa bai yi daidai ba. Abin da ya kamata a nuna wa jama'a cewa wannan abun ba daidai ba ne, saboda duk ɗabi'ar da mutum ya yi ta wacce bai kamata ya zama abin koyi ba, to dole mu fito mu ce abin da aka yi butulci ba daidai ba ne, an ci amanar wane ko ba a yi wa wane daidai ba. So shi ba wannan wanan da muke karewa jiya da muke cewa an yi masa ba daidai ba, ran da shi ma ya abu da zai iya zama na kasu ga ci gaban al'umma, ko kuma abin nan da zai yi bai dace ba, to dole haƙƙi ne a da ya rataya a kanmu. In dai har tsakani da Allah muke wannan maganganun, wato ya kamata a ce mun fito mun gaya wa duniya, mun yi kuma kira cewa wannan abin da za a yi ba daidai ba ne. Idan da a ce ɗauko Mustapha, Mustapha yana da nagarta da ya kamata a ce an zaɓo shi saboda nagartarsa an masa mataimakin gwamna, ba za mu ce komai ba. Amma muna duba mu gani shin tabbas akwai a gaban Kwankwaso babu duk wani wanda ya dace a ce ya zama mataimakin gwamna mai ilimi na addini ko kuma na boko ko kuma da ya iya mu'amala ko yake da wata nagarta da ya dace a ce an ɗauko shi, aka you know kuma ba a ɗauko shi ba. So duk waɗannan dalilan sa ɗaya sun dalilin da idan an yi ba daidai ba za mu fito, haƙƙi ne a gare mu mu ci wannan abun ba daidai ba ne. Mulki ba wajen wasa ba ne, mulki ba abu ne da za a zo a ce za a saka wanda bai dace ba. Ko mun san Kwankwaso a tsarin shi za a gani nagarta yake dubawa, bai kamata a kan abin da ya shafi ɗansa ba ya yi abin da za a ga cewa ba nagarta ya duba ba, ya duba alaƙa ce ta jini Duk halayyar yawa da san kai.
da san kai.
Shi kan shi Kwankwaso, wato muna ƙaunar shi, ko kun ce abin nan jama'a tana ƙaunar Kwankwaso ba wai fuskarsa take kallo take ƙaunarsa ba. A ana kallon nagartarsa, ana kallon jajircewarsa, ana kallon sanin makamar aikinsa, ana kallon adalcinsa, ana kallon kyautatawa talaka da yake yi. Waɗannan su suke sa jama'a ake ƙaunar Kwankwaso, ba fuskarsa ake kallo ba. To da a ce fuskarsa ake kallo ana ƙaunar shi, sai mu ce a ai Mustapha yayi kama da Kwankwaso, bari mu ka Mustapha ya maye gurbinsa. Amma yanzu me wannan waye a cikin Kwankwasiya yake kamanta adalci, yake da son jama'a, yake da riƙe amana a cikin tafiyar da ya kamata a ce shi aka ɗauko aka saka gaba? Ni ina ganin harkar mulki ba waje ne na wasa ba, ba waje ne da za a ce bari a gwada wani ko abin. A'a, farko dai duk yanda shugabanci ya lalace Yakubu, duk yanda ɗan boko ya kasa kawo ci gaba misali a harkar mulki, ba za ka je tasha ka ce bari ka ɗauko ɗan tasha ka ce za ka ɗora ba saboda ɗan boko ya yi felin. Dole dai mai ilimin nan shi za ka ɗauko, ka fahimta, shi za ka sa gaba, ka kyautata masa zaton zai yi abin da ya dace.
Wato kana nufin harkar mulki ba kamar tiyatar ƙaba ba ce da za a ɗauko kowa a ce a zo a gwada, sai likitan da ya ƙware a wannan ɓangare.
Kwarai kuwa, duk lalacewar likita, Yakubu, abin nan.
Abin nan ko asibiti ana mutuwa, Yakubu, hakan dai ake zuwa, mutuwa ake yi a asibiti. Ai ana yanzu yadda ake mutuwa a asibiti ya kai yadda ake mutuwa a gida, Yakubu? Amma haka dai ake tafiya asibitin, saboda nan ne dai ake samun lafiyar daidai gwargwado.
Jafar, wasu suna ga kayi aiki da su kai tsaye. Idan ka ce nagarta, rashin nagarta, sai mutane suke ta mamaki, menene rashin nagarta ɗin nan ne a jikin shi dan gidan Kwankwaso ɗin nan?
To, abu ne wato sai ka tsaya ka dube shi da idan basira. Duk wanda ya san shi, akwai abubuwan da bai kamata ma mu zo muna magana a kansu ba. Kar ta san kar shi Kwankwason ya sani in Mustapha ya dace ya fi kowa sani. In bai dace ba, wallahi tallahi yanzu idan da za ka yi ƙuri'a a cikin gidan Kwankwaso ta cewa shin Mustapha ya dace zama mataimakin gwamna, wallahi zai wahala a cikin idan mutum 100 za su yi zaɓe a cikin gidan Kwankwaso, zai wahala a samu mutum guda biyu da su ce wai Mustapha ne ya fi kowa nagarta, shi za a zaɓa.
In dai tsakani da Allah za a yi.
In dai tsakanin da Allah za a yi, wannan shine dole tsakanin da Allah, ba wai dan a ba mu koma ko dan wani abu.
Amma kuma gashi Daga hadiman Kwankwason sun fito suna wai su ne masu ka takura Kwankwason sai da aka sa sunan shi. Su kuma kana cewa in za a yi ƙuri'a tsakanin da Allah ba za su zaɓe shi ba.
A kai, duk wannan zancen abin nan ne da Allah, zancen abin nan Shirbici ne.
Shiri ne.
A wannan shirbici ne abin nan, ba wani wanda an taɓa yi Kwankwaso dole. Yakubu. Ai ba a yi wa Kwankwaso dole. Kwankwason abu bai dace da ra'ayin shi ba, ba za a yi ba. Ba wanda ya isa ya ce wai yana sa Kwankwaso. Inda ana sa Kwankwaso ya dole, wataƙila da Gawuna zai ɗauko ya bawa. Ba irin yadda ba a yi ya bawa Gawuna. Amma bai bashi ba, quite alright. Wanda ya kawo Comrade Aminu Abdulsalam, ba wanda ke da taba ba kan nagartarsa. Shi ma ba za ka ce ba shi ba, yana da ilimi na boko, yana daidai gwargwado na arabi, yana da kwarewar aiki, ya yi local government chairman and all. That is why ni ba zan taɓa fitowa na ci Comrade Aminu Abdulsalam bai cancanta ba. Madalla. Amma batun abin nan, a batun cin zaɓe, shi kuma wani abu ne daban. Ka gane? Abin nan, abin da ya saka ko kafin a ɗauko Comrade Aminu Abdulsalam muke da sympathy ko kuma muke da son cewa kamata a ce an kawo Gawuna, domin ganin cewa watakil Gawuna sai an fi sauƙin cin zaɓe da shi. Haka ake da wannan yaƙina, ake da wannan tana. Amma da bai kawo shi ba, wa kaji ya ce kala ya ce, wa kaji ya ce Comrade Aminu Abdulsalam bai cancanta ba? Babu.
Wato akwai ma'aunai na cin zaɓe daban, cancanta kuma daban.
Cancanta daban. Duk wani abu, ko shugaban ƙasa ka ɗauko Comrade Aminu Abdulsalam ka bashi, ba za a ce wallahi bai cancanta ba. In dai tsakani da Allah za ka faɗa.
Sai dai ma'aunai na cin zaɓe kuma.
Yawwa, ma'aunai cin zaɓe wata magana ce daban. Amma idan za mu gaya kan tsakani da Allah, gaskiya gaskiya, ni ban san hujjar da zan gaya Ubangiji ba ya ce wai in na zaɓi Mustapha na zaɓi tsakani da Allah, na zaɓi mutum saboda nagartarsa. Ni dai ban ga wannan ba.